Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Rashin Sani wanda Amina Slimzi ta wallafa. Anwar na kishin gida a kujera, kiran Rumaisa ya sake shigowa. Wannan karin ɗauka yayi, bai san waye ba, ya ce, "Ina saurare, wane ne?" Gimbiya Rumaisa ce, ta faɗa cike da isa da gadara. Bai ce komai ba, hakan yasa dukkaninsu suka yi shiru suna sauraron juna. Jin ba shi da niyyar magana, Rumaisa ta ɗora da faɗin, "Ka lasa min zuma a baki sannan ka tafi ka bar ni, an ce ka je gida, yaushe zaka dawo domin ina son ganin ka?" Yadda take magana kamar tana bashi umarni ne, hakan yasa yayi tsaki ya datse wayar. Daidai nan Afi ta fito cikin sauri za ta wuce, ya ce, "Ke, ina zaki je haka kamar wacce ta zare?" Ihu na jiya Anwar, kuma kamar sashen yaya Zara ne, baka ji ba? Sai lokacin da yayi dan jim. Tabbas ya ji an ƙwalla ƙara amma ya ɗauka a waje ne. "Na ji ƙara ne ma, mu je mu gani menene, amma ba zan bar ki je ke kaɗai ba." Ya faɗa take ji gabansa na tsananta faɗuwa. Ya bi bayan Afnan cikin sauri. Momi ta fito, tuni sun fice, ta yi tsaki Afra ta fito. "Momi, lafiya?" Momi bata ce komai ba sai tsayuwa da ta yi tana jiran isowarsu. Motsin tahowa ya sa Sadam ɓacewa, ya kame a jikin bango. Yana shigowa hasken goshin Anwar ya kashe masa ido, yayi ƙara ya ɓace. Tabbas Anwar ya ji ƙara amma Afi bata ji ba. Gaba ɗaya waige-waige yake yi cikin ɗakin cike da faɗuwar gaba, amma bai ga komai ba. Da sauri ya juyo, idonsa ya sauka akan Fatima wanda zanin jikinta ya cire sai skirt mai datti, farar kafar ta ya bi da kallo har zuwa samanta inda idanunsa ya sauka akan kyakkyawar fuskarta. Da ya saurin ja da baya yana nuna ta da yatsa. Sambatu Fatima ke yi. "Dan Allah kada ka keta min haddi, dan Allah Sadam kar ka cuce ni, na roƙe ka, domin ni da kai ba jinsin mu ɗaya ba, zuwa yanzu ya dace ka rabu da ni ka ƙyale ni, tunda har mun kuɓuta daga hannunka." Abinda Fatima ke faɗa kenan tana shishora kafafuwa tana rera kuka. Kallon juna Afnan da Anwar suka yi cike da tsoro. Ba jinsin su ɗaya ba, shine abin da Anwar ya maimaita. Take ji ɗan tsoro ya kama shi, ya waiwaiga amma da yake namijin duniya ne, sai ya dake yana kallon Afi wadda tsoro ƙarara ya bayyana a tare da ita. Ya girgiza mata kai alamar babu komai. Hakan ya sa Afnan ta samu ƙwarin gwiwar gyara mata zani tana faɗin, "Yaya Zara, babu kowa fa, mu ne ni da yaya Anwar. Mun ji ihun ki ne, ke da waye?" Shiru Fatima ta yi kamar an yi ruwa an ɗauke, batar ta ce komai ba, tana ƙoƙarin tashi. Anwar da idonsa ke kanta yayi saurin tallafo ta yana gyara mata zama. Sam ko kifta idanuwansa baya yi a kanta. Ita ko Miniyoski zaune take a kujera ta kishingiɗe. Umma ta dube ta da ta fito cikin shirin fita. "Mina, wai kin ko san cewar mahaifin aminiyarki ya rasu jiya a hatsarin mota, yau aka kai shi?" Dago kai ta yi ta ce, "Wace ce haka kuma Umma, ni ina da ƙawar da ta wuce Silimzi ne?" "To Fatima ƙawarki, Tima Dola kuke ce mata ko? To mahaifinta ya rasu, ki shirya mu je gaisuwa. Sannan ina so in sanar da ke ni da aminiyata muna ƙoƙarin yanke shawarar haɗa ku aure da Anwar." Zabura Mina ta yi ta ja da baya cike da mamaki ta dafe ƙirji. "Umma, ya Anwar fa, Anwar ɗan gayu mai ji da kyau da sarauta?" Ta lamshe ido cike da shauƙi, ta sauke numfashi, wani kallon Umma ke yi mata. Tabbas ta san babu macen da za ta ga haɗuwa irin ta Anwar da asali bata so shi ba. Ta sani ba za ta taɓa samun matsala da Mina ba. Fatanta dai kawai yaron ya amince. Kau da zancen ta ce, "Ki dai shirya ki kira ƙawarki ku je ku yi gaisuwa gidan su Fatima, duk da an ce Fatimar bata sani ba tunda ta yi aure suka wuce Ethiopia." Zaro ido Miniyoski ta yi, "Gaskiya Umma ba zan je gidan gaisuwar nan ba, zan yi wa Abba addu'a daga nan domin ana tarɗe ɗan mijin da Tima Dola ta aure aljani ne, kuma shine ya kashe Abba, ni kuma gaskiya ba zani ba, ni ma ya hallaka ni, domin na riƙe da sanin wane ne shi tun kafin ya aure ta." "Zancen banza, ke kika sani idan baki je ba." Umma ta sa kai Miniyoski ta ce, "Umma, sai kin dawo, a dawo lafiya." Umma na fita Miniyoski ta daka tsalle, tabbas idan Anwar ya amince da aurenta mantawa za ta yi da wani Saif. Ta dafe ƙirji zuciyarta na harbawa tana murmushi ta nufi ɗaki, tana shiga ta rufe ƙofa. Ta faɗa kan gado ta yi kuwa, buɗe ƙofar ɗakin aka yi da ƙarfi, ta yi saurin kallon ƙofar cike da masifa, sai dai babu kowa. Sai ta ji an bugo ƙofar ta rufe gamgam. Ta zabura za ta yi wajen ƙofar, Sadam ya fito mata a siffarsa ta tsoho. Ga sha kamannin da ta gani a madubi. Wata ƙara Miniyoski ta fasa ta runtuma a guje ta yi hanyar toilet ɗin ɗakin ta za ta shiga, ta ga ƙofar ta buɗe. Take hasken ɗakin ya ɗauke, sai dai kasantuwar rana ne akwai haske a ɗakin. Yana tsaye yana kallonta da hawayen jini. Ta shiga girgiza masa kai tana ɗaga hannu alamar ban haƙuri. Gaba ɗaya cikin saƙon 10 gumi sun jika ta sharkaf tamkar mai jin sanyi, haka jikinta ke rawa. "Tabbas na daɗe ina son na waiwaye ki amma ban samu na waiwayo ki ba. Hakan kuwa ya faru ne saboda baki fallasa sirri na ba, baki faɗa wa ƙawarki ne ɗin waye ba. Yau na waiwaye ki ne saboda furucin da kika yi akan rasuwar mahaifin Fatima."
Shi yasa na zo, amma da ba da niyyar hakan. Gumi ne gaba ɗaya yake ɗigowa daga fuskarta, ta maƙale a jikin bango kamar za ta shige. Yana ta kusanto ta, hakan yasa ta zame a ƙasa ta silale. Don Allah ka yi haƙuri, ba da kai nake yi ba. Wata dariya Sadam ya sheƙe da ita, ya rikida ya koma Sadam saurayi kyakkyawa. Sai dai ƙwayar idanunsa da Minoski ta kalla sun koma kamar gawayi, hakan yasa ta saka ihu, take fitsari masu zafi ke bin jikinta. Ya taso ya ɓace. Za ta gudu ta gan shi a jikin ƙofar wajen kashi 5, duk inda ta waiga shi ne, ta ƙwalla ƙara ta zube a ƙasa na birgima. Murmushin keta Sadam yayi, wani nishaɗi ya tsinci kansa a ciki, ya daɗe yana son dama ya firgita ta. Shiko Faruk tunda ya soma magana amininsa ya zira masa idanu cike da tausayawa, ta wani fannin kuma cike da tsoro yake da firgici, don tabbas labarin nan abin tsoro ne. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, ka yi wanka ka shirya ka saka kayana mu tafi masarauta. Domin wannan yaƙin kamata ya yi ka tunkare shi da wuri tun kafin abin ya caɓe maka. Girgiza kai kawai Faruk yake yi cike da tashin hankali ya ce, man, kana ganin su momi da mai martaba za su yarda da ni? Shin ta yaya zan so sanar masa da ina duniyar aljanu? Kamar yadda ka sanar min na gamsu, na tabbatar ko kowa bai gamsu da kai ba. Momi za ta amince da kai Faruk, don haka ka shirya mu tafi. Ajiyar zuciya ya sauke. Ya ce, na baro Fatima cikin wani hali, ina so in san yadda take baiwar Allah, idansa sun yi jajar. Abokinsa ya kaɗa kai ya ce, za mu je gare ta, amma ka gama wannan yaƙin tukunna. Faruk ya shiga ban ɗaki ya yi wanka cikin mintuna 30 ya sauya kaya. Sai dai ramar da ya yi, Yohana na tsaye yana sauraron su yana kallon kayan da Faruk ya saka, ya yi murmushi cikin kiftawar ido ya sauya ya koma Faruk sak da irin kayan jikinsa ya ɓace sai masarauta. Daga nesa suka yi fakin motar su, Faruk ya kafe ƙofar gidansu da kallo, ta wani fannin cike yake da farin ciki yau gashi zai shiga ahalinsa, ta wani sashen kuwa zuciyarsa na harbawa. Yayi suman zaune lokacin da ya tozali da Yohana da irin kayan jikinsa da kamanninsa sak. Kallon kallo Faruk ke yi shi da amininsa cike da fargaba da tashin hankali. Faruk jikinsa na rawa yake nuna masa, kaga abin da nake gani kuwa ko dai baka gani ba? Na gani Faruk, ka kwantar da hankalinka kada ka ji tsoro. Duk sihiri ne da siddabaru irin na mugayen aljanu. Babu abin da zai faru, kawai ka zo mu shiga. Girgiza kai Faruk yayi ya ce, ba na jin za mu iya samun nasara a wannan lokacin. Domin babu abin da zai haifar sai rudani ga mutanen gidanmu, kuma ta ba za mu yi nasara ba. Riko hannun Faruk ya yi cike da ƙwarin gwiwa ya ce, idan har muka ƙi shiga yanzu, to tabbas haka za mu dawwama cikin wannan yanayin, kuma an rinka shiga rudani kenan. Gara ka zo mu je, ka yi addu'a ka tofa a hannunka, ni ma zan yi mu shafe jikinmu mu tunkari gidan nan. Cikin rashin kuzari Faruk ya amsa, nan suka shafe mintuna 10 suna addu'o'i tare da azkar. Duk abin da ya zo bakin Faruk shi kawai yake karantowa, haka suka tunkari ƙofar gidan cike da ƙwarin gwiwa. A harabar gidan dogarawa ne cike, kasantuwar yau Juma'a kowa yana zuwa gaisuwar sarki. Faruk ya sako kafarsa cike da faduwar gaba. Gaba ɗaya hadimai da sarkin fada suka zube, wani nishaɗi ya tsinci kansa a ciki. Murmushin nan nasa da yake ƙara masa kyau da kwarjini na sarauta ya sakar musu, tare da miƙa musu hannu suka gaisa, kowa ya yi shock domin sun kwana biyu ba su ga haka daga Yarima ba, tun bayan da ya yi aure ya sauya. Yayin da wasu suka faɗa wasu wasi, yanzu fa ya shige cikin gida fuskarsa babu annuri babu rahama bai ko kalle su ba, suna gaishe shi amma kuma ya dawo ta ƙofar gida yana fara'a. Ko da yake ƙofofi ne kusan 5 a cikin gidan nan, ganin yadda suka yi Faruk ya sha jinin jikinsa amma ya dake. Sa kai suka yi cikin gidan, kai tsaye hanyar fada suka bi, Rumaisa ce ya ci karo da ita sanye da alkyabba mai ruwan zuma. Bisa ga alama gaisuwar Juma'a za ta je wa sarki. Wani kallo ya yi mata wanda bai san ya yi mata shi ba, take ya ji tsanarta da kyamatarta sun ɗarsa a cikin zuciyarsa sai kawai ya kau da kansa. Ita kuwa cike take da mamakin ganinsa a nan bayan ta baro shi a sashenta. To ko dai ya fasa wankan ne? Ya bi ta wata ƙofar kuma shine suka yi kicibis. Tana tsaye tana tunani suka wuce, ko da ta juya sun yi gaba, hadimanta sun tsaya a bayanta suna jiran ta tafi su take mata baya. Momin Faruk ce zaune a gefen dama jingine da kilisa. Yayin da Mama Fulani da ke gefen hagu ta sha ado sai walƙiya take yi, kowace a cikinsu ta sha alkyabba. Gefenta masu hidimarta ne, ƙamshi ne ke tashi a cikin fadar, wanda dama kullum fada cikin ƙamshi take na turaruka kala-kala. Gaban Faruk na tsananin faɗuwa, hannunsa na riƙe da na amininsa, suka shiga fadar, wacce yana shiga maroƙa da masu busar algaita suka soma yi wa Faruk kirari. Tsayawa yayi cak a tsakiyar fada, yayin da amininsa ya gurfana akan gwiwoyinsa. Hawaye ne suka wanke fuskar Faruk lokacin da yake kallon mahaifiyarsa ta rame sosai, sai dai ta yi haske, fuskar ta babu walwala ko kallonsa bata yi ba. Takawa ya ƙarasa gabanta.
Ya durƙusa cikin shashshekar kuka wanda ya sa fara ta yi tsit, ya ce, "Ki kalle ni ya mahaifiyata, Faruk ɗinki ne na ainihi a gabanki, ba aljani ba. Wancan Faruk ɗin da ya muzanta ke wulaƙanta ki ba Faruk ɗinki ba ne, face shaiɗanin aljani." Yana ƙoƙarin riƙo hannunta ta ture hannun. Ya miƙe ya ƙarasa ya faɗi gaban mahaifinsa ya riƙo ƙafarsa. "Abba, ni ne Faruk ɗanka, na dawo gare ka, magajinka, ɗanka ɗaya tilo Umar Faruk. Wancan Faruk ɗin da ya yi rayuwa da ku ba ni ba ne, aljani ne." Kallon kallo aka shiga yi cikin fada, wani kallo mai martaba ya watsa wa Faruk kafin ya yi gyaran murya ya ce, "Kai Faruk, kar ka shigo min fada da wasan kwaikwayo mana, ko ka fara shaye-shaye ne? Ka ce ba kai ne Faruk ɗin da muka yi rayuwa da shi ba, to wane ne? Ka gama iskancin naka da cika da batsewa saboda an ɗaura maka aure da Rumaisa, shine yanzu ka zo da sabon rainin hankali? Dama jiran ka nake yi ka dawo hayyacinka." Ido sharkaf da hawaye Faruk ke kallon mahaifinsa cike da tashin hankali ya ce, "Abba, na rantse da girman Allah ba ni ba ne, ba ni ka aura wa Rumaisa ba, aljani Yohana ne yake zuwa gare ta." Wata firgita Rumaisa ta yi tana ƙoƙarin miƙewa, Fulani ta girgiza kai cike da kisa. "To kai da kake zancen aljani, ya aka yi kasancewa aljani ya zo gidan nan a siffarka, kai ɗin kana ina?" Durƙushewa ya cikin kuka ya soma ba da labarin dukkan abin da ya same su a duniyar aljanu. Tsit kowa yana sauraron Faruk kafin daga ƙarshe ya ce, "Idan ba ku yarda ba, zan gabatar da shaida ta biyu, ita ce Fatima, wanda yanzu haka ta makance sanadiyar abin da ya same mu ni da ita." Momi kuwa miƙewa ta yi domin ba za ta iya sauraron Faruk yana zubo wannan ƙaryar a cikin mutanen gida da na waje ba. Tana fita ƙanwarsa ta bi bayanta. "Faruk, ka miƙe ka fice min daga fada. Idan shaye-shayen da kayo ya sake ka, za ka iya dawowa idan akwai wani muhimmin magana da kake so ka yi. Amma ka miƙe ka fice min ka tafi sashen ku kai da matarka." Zai yi magana mai martaba ya ɗaga masa hannu alamar ya isa haka. Ya miƙe jiri na ɗibarsa ya yi hanyar fita cike da tashin hankali. Sashen mahaifiyarsa ya nufa, abokinsa na taka masa baya. Ya sani ko kowa bai fahimce shi ba, ita ce mutum na farko da za ta fahimce shi, ta kuma san wane ne shi. Yana dumfarar falonta yake jiyo sautin kukanta da muryarta ita da ƙanwarsa. Hankalin Faruk ne ya ƙara tashi, yana ƙoƙarin shiga, Yohana ya tare shi a ƙofa wanda shi kaɗai yake ganinsa. Cikin zafin zuciya Faruk ya soma magana shi kaɗai yana nuna ƙofa kamar taɓaɓɓe. Sarkin ƙofar yamma yana ƙoƙarin shiga sashen Momi gaishe ta. Ya ga wannan ya dubi dogarai da ke gefensa ya ce, ya dace a ɗaure Yarima domin babu abin da ya same shi sai taɓin hankali. A can gidan su Anwar kuwa, Afice ta dawo ɗakin hannunta ɗauke da filet da lafiyayyar shinkafa da ta ji kayan lambu, sai ƙamshi take yi. Da ruwa a cikin glass cup ta dire ta dubi Anwar wanda ya gurfana a gaban Fatima yana kallon ta cike da shauƙin soyayya, ko kifta ido baya yi, har sai da Afi ta yi gyaran murya ta ce, "Ya Anwar, ga abincin na kawo." Gyaɗa mata kai yayi ce, "Good girl." Gaban Fatima ne ya faɗi. Sam ta rasa dalilin da yasa take jin wannan muryar da ke faɗar mata da gaba. A hankali ya matso dab da ita ya kifta wa Afi ido. Dan idan ba ita ta yi wa Fatima magana ba, ba ta yin abu. "Yaya Zara, gyara in baki abinci, gashi an gama, na san kina jin yunwa." Girgiza kai Fatima ta yi ta sa hannu ta share hawayenta. "Ba ni da buƙatar cin komai a yanzu, domin ciki na a ƙoshe yake da baƙin ciki." Ɗebo abincin Anwar yayi ya kai bakinta. Afi ta ƙara magana, "Yaya Zara, ki ci abincin nan don Allah ko kaɗan ne." Sallamar Momi ce ta sa Anwar saurin juyawa, ita da Afra ne wadda ke riƙe da kwankwaso tana gyaɗa kai. Cike da masifa Momi ta ce, "Kai Anwar, me kake yi a nan iye? Abincin ka ɗebo a plate zaka bata da hannunka saboda lalacewa? Makauniyar yarinya 'yar gudun hijira." Kau da kai yayi ba tare da ya ce komai ba. Ya dire plate ɗin ya ratsa ta gefen ta ya fice. Momi ta ci gaba da magana, "Ke tsintacciyar mage, ko kina da labarin ɗan uwanki da kuka zo gidan nan tare ya gudu ya barki? To bari ki ji, daga zuwanki yau wuni ɗaya ba za ki mallake min yara ba, dan ban sani ba ko ke ɗin mai ya ce, ko kuma dama haɗin baki ne yasa aka kawo ki nan ɗin dan ki mallake min yaro na ko?" Hawaye ne suka wanke fuskar Fatima, bata ce komai ba, sai fararen idanuwanta da take ta kiftawa bata ganin komai. Afra ce a zuciye ta ƙarasa ta dungure mata kai, "Ba kya jin me ake faɗa ne? Ko da kike makauniya ke ɗin ba kwarma bace ai. To bari ki ji, ke ba sa auren yaya Anwar bace." Anwar? Fatima ta maimaita a cikin zuciyarta, sunan yayi mata wani iri, duk maganar da suke yi san bata fahimci abin da suke maganar akai ba. To ita daga zuwanta, ta yaya ta san wani Anwar da ake yi mata cin mutunci a kansa? Ƙarar saukar mari ta ji gabanta yanke ya faɗi, wa aka mara haka to? Wata murya ta ji cikin karsashi yana faɗin, "Kar ki sake kuskuren dungurin matar da zan aura.
Duk sanda kika ƙara kuskure hannunki ya taɓa ta, sai kin ga abin da zan yi miki. Sakaryar banza kawai, ɓace min da gani. Tana dafa da kuncinta ta sa kai ta fice. Momi ganin ran ɗan Lela ya ɓaci yasa bata ce komai ba. Duk koyon da take cike da masifa, san ba ta son ɓacin ran Anwar. Dan zai iya barin gidan nan ba damuwarsa ba ne. Afnan ce ta shiga sharewa Fatima hawaye, wasu hawaye ke ƙara bulbulowa idanunta. Zuciyarta na yi mata suya, wane ne wannan yake ikirarin matar da zai aura? Ko dai Yohana ne yake ƙoƙarin juya mata ƙwaƙwalwa? Fashewa ta yi da kuka ta soma sambatu. Don Allah Yohana, kar ka zo nan ka ce za ka haɗa ni da 'yan gidan nan da ke shirin taimako na. Ka sani kai ɗin aljani ne ba mutum bil'adama ba, mutanen gidan nan ba san labari na ba, ba san ibtila'in da ke tafe da ni ba. Kar ka ce za ka shigo rayuwarsu, ba su san komai ba. Take take ta magiya ita kaɗai, kalamanta su suka firgita Afi, take ta ƙoƙarin guduwa tana nuna Fatima. Ya Anwar, anya yaya Zara mutum ce kuwa? Fatima ta amshe zancen da faɗin, ni mutum ce kamar kowa, ni ba aljana bace, sai dai a tare da ni akwai lamari mai cike da ruɗani. Gumi ne ya karyo wa Anwar wanda yake tsugunne a gabanta, ko ɗar bai ji ba dangane da kalamanta, don tabbas ya san akwai wani al'amari a tattare da ita wanda yake ji a jikinta shi ya jefa mata makanta. Rike yake da hannun Afi, ganin ta tsorata ya fito da ita ya nufi sashen Momi. Momi na tsaye a dining area tana waya ya shigo, bai ko kalle su ba, ya wuce da Afi ɗakinsa. Momi ta ci gaba da magana, "Don Allah Hajja ki taimake ni, ko za ki turo min Amina nan gidan ta ɗan yi kwanaki 2 domin Anwar ya zo gida, ina so ya ganta su saba tunda tana hutun makaranta. Na san ‘yar tawa da gayu da iyayi, tsaf Miniyoski za ta iya ɗauke masa hankali kafin wannan fitinar da ke ƙoƙarin tashi ta tasar min a gida. Domin mahaifinsa na sanin ‘yar gudun hijira yake so, babu ruwansa da asali, zai iya amince masa." Daga can sashin ta amsa da faɗin, "Ina wajen biki, na baro Aminar a gida, idan na koma zan shaida mata, ba zai gagara ba, za ta zo miki Hajiya, Allah dai ya cika mana burinmu na ƙoƙarin haɗa zumunci." Amin, Momi ta faɗa suka yi sallama, ta ji ajiyar zuciya ta dubi Afra ta ce, "Mina za ta zo, ki sa a gyara mata wancan ɗakin na kusa da naku. Ni ina ganin makauniyar nan ma aiki za ta so yi kawai. Dan ba zai yiwu a ce ta yi zaman bati ba kafin in saita mata hanya." Afra ta gyaɗa mata kai cike take da takaici dan ta ƙudura aniyar sai ta rama marin da Anwar ya yi mata akan Fatima. Anwar zaune yake a gefen gadonsa bayan sallar magariba ya yi tagumi. Kalaman Fatima ke dawo masa a zuciya, take zuciyarsa ta raya masa wane ne Yohana, tambayar da yi wa kansa kenan. Yohana ne ya bayyana a jikin bango, cikin siffar Sadam ya zo, take ya amsa masa, ni ne Yohana, ni ne aljani Yohana kuma mijin Fatima, wanda duniya ta shaida igiyar aure na a kanta. Mai yasa kake so ka san wane ne ni, ko kana da niyyar taimakonta ne, ko kai ma kana son raba ni da ita ne? Kamar yadda ɗan sarki Umar Faruk ke ƙoƙarin ya ga bayana. Cak Anwar ya tsaya da tunaninsa yana kallon inda Yohana ke tsaye. Umar Faruk ɗan sarki? Dama Faruk ne ya ɓadda kama ya kawo ta ajiya gidansu? Tabbas ita ce yarinyar da ke jikin hotunan ɗakin Faruk. To menene haɗinsa da ita? Wani kishi ne ya ji haɗarsa a zuciyarsa. Take ƙara jin tsanar Faruk ta ƙara mamaye zuciyarsa. Don haka ba aljani ba, ko wane ne ke tare da ita sai ya ƙwace ta. Babu ko tsoro ya dubi Yohana zai yi magana, hasken goshinsa ya sa Yohana ya saki ‘yar ƙara ya ɓace daga ɗakin. Miƙewa ya cikin sauri, Anwar cike da ƙwarin gwiwa. Dole ya ɗauki Afnan su je ga Zara don ta sanar da shi labarinta, ya sani ba za ta yi magana ba idan har shi ne. Dole da Afi zai yi amfani, amma ga Afi ta ɗan tsorata da Zara. Murmushi ya fito yana kiran Afnan. Ɗakinsu ya buɗe ya hange ta ƙarshen gado ta duƙunƙune. Ta takura, kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin firgici. Shuka Faruk ɗakinsa suka shiga ya yi ta rera kuka da ƙira amininsa ya lallashe shi suka yi sallar magariba. Kafin daga bisani ya dube shi ya ce, menene shawara? Ina so in ɗauko Fatima daga inda na barta, amma ya ka gani? Kada ka ɗauko ta yanzu Yarima, ka bari mu ga abin da Allah zai yi. Amma za mu iya zuwa gidan iyayen nata ka gaishe su ka yi magana da su. Cike da gamsuwa Faruk ya sauke ajiyar zuciya, cike yake da damuwa da tashin hankali. Dole ne ya dawo ya nemi mafita, ga Rumaisa da ya tsana an aura masa ita. Tsaki yayi ya miƙe kawai bai ce komai ba ya fice daga ɗakin. A nesa da ƙofar gidan su Fatima suka yi fakin, sai dai Faruk cike yake da mamakin ganin jama'a na shiga da fita daga cikin gidan, da alama wani sha'ani ake yi. Wani yaro ya kira yana tambayarsa, kaɗan samari me ke faruwa a can gidan ne? Naga mutane suna ta shige da fice. Waigawa yaron yayi sannan ya ce, baban su Rabi'atu ne yayi hatsari ya rasu. Faruk ji yayi kamar yaron ya caka masa mashi a ƙirji, baya yayi zai faɗi da sauri abokinsa ya tallafe shi.
Kuka ya fashe da shi, shikenan Fatima ba ta da rabon ganawa da mahaifinta. Ina kyauta zaton azzalumin nan ne ya kashe mata mahaifi. Yohana ne ya bayyana yana dariya, ya gifta ta gefensa ya ce, "Ni ne nan saura mai martaba." Bat ya ɓace. Faruk ya durƙusa a wajen yana kuka yana sambatu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.